Saboda la shakka akwai lauhin mahfuz, kuma duk mutumin da bai yarda da shi ba, imaninsa bai tabbata ba, saboda yana ƙarƙashin imani da yana ƙarƙashin arkanul iman bil qadari. Dole sai ka yarda da lauhin mahfuz, saboda nan ne Allah ya rubuta kaddarori. To amma banda wannan, ba mu samu wani bayani daga Allah ko daga Annabi Muhammad ingantaccen bayani game da siffansa da girmansa. Amma za ka riƙa ganin hadisai, kuma duk inda ka ga wani hadisi ka ce ba gaskiya ba ne. Kar misali, akwai riwayar al-Imam Tabarani, inna Allah khalaqa lawhan mahfuzan, wai annabi ya ce Allah ya halicci lauhil mahfuz, qalamuhu nurun, alƙalamin da aka yi rubutu da shi haske ne, wa kitabuhu nurun, littafin da aka rubuta ƙaddaran ma a kai shi ma haske ne. To gashi dai maganar da kama hankali, amma kuma bata inganta ba. Yana da'iful jami, hadisin 608. Allah bai gaya mana ga yanda siffar lauhil mahfuz yake ba, kuma Annabi Muhammad ma bai taɓa faɗa ba, amma ya gaya mana akwai shi, kuma dole mu gaskanta, saboda duk mutumin da ya ƙaryata magana ɗaya ta manzon Allah, kamar ya ƙaryata baki ɗaya maganganunsa ne. To kuma akwai inda aka samu maganar da tana da asali daga sahabbai da tabi'ai, amma dai ba ta da hujja ta gefen Alƙur'ani. Wanne ne kenan? Shine game da tsawon wannan lauhin mafuzu ɗin ko tsawon alƙalami. Ana cewa tafiyar shekara 500 ne, faɗinsa kuma tafiyar shekara 80 ne, shi lauhin mafuz. Kaga kenan yana da girman gaske. To wannan ya samu riwayar Abdullahi bin Abbas mawqufan, an samu riwaya mawqufan alai, ba wai ya danganta bayanin ga manzon Allah ba ne. Amma dai ga malaman hadisi akwai waɗanda suke ganin akwai yiwuwar ingancin wannan bayanin na Abdullahi bin Abbas. Tabbas Abdullahi bin Abbas ya faɗa, amma tun da ba shi da bai bayyana inda ya samu magana ba, kaga ba dole ba ne ka gaskanta. To kuma al-Imam al-Baghawi ya kawo shi a tafsirinsa, zaka gani ma a al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, ya da yake ya fara littafinsa da bayanai ire-iren waɗannan, ya yi magana a farkon littafinsa game da lauhin mahfuz, yana shafi na 26. Haka kuma in ka dubi tafsirinsa Ibn Kasir na Suratul Buruj, ayar ƙarshe, bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz, sai ya kawo bayanin Abdullahi bin Abbas, ya ce wallahu, shi wannan allon, tuluhu ma baina sama'i wal ardi, tsawonsa ya kai tazarar da take tsakanin sama da ƙasa tsawonsa. Sai ce wa arduhu, faɗin lauhin mahfuz kuma fa ma bainal mashriqi wal maghribi, ya kama tsakanin gabas da yamma. Wa kalamuhu ma'qudun bil arshi wa asluhu fi hijri malaki. Asali shi lauhil mahfuz yana haɗe da al'arshin Allah, yana haɗe da al'arshin Allah. Sannan kuma ƙasan lauhil mahfuz yana kan cinyar wani mala'ika ne. To wannan abin da ya sa wasu malaman suke karɓansa, ai in ka dubi abin da Allah ya faɗa a farkon suran nan, ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Shi alƙur'ani yana uwar littafi, sai Allah ya ce ladaina, a wajenmu. To kuma Abdullahi bin Abbas ya ce lawil mahfuz yana haɗe da al'arshin Allah, kaga wannan ya dace. To sannan akwai bayanin da aka samu daga Anas bin Malik wanda shi ma yake kama da wannan, ba su kaɗai ba, wa gairuhu min salaf, akwai malaman salaf da yawa waɗanda suke tabbatar da wato girman lauhil mahfuz, kuma malaman suna karɓa. Don haka ba laifi ba ne. La shakka lauhil mahfuz halittar Allah ce mai girma, amma Allah bai yi bayanin ta ba da kuma bayyana mana wurin da take ba, illa da ya ce ladaina. Saboda haka lauhin mahfuz mun tabbata sama ne ba ƙasa ba ne. Me faɗinsa, me tsawonsa, to wannan an samu bayani ne na sahabbai, duk da cewar babu wata hujja kai tsaye daga manzon Allah. To sai abu na ƙarshe game da wannan ayar, Allah ya tabbatar mana lauhin mahfuz yana da sunaye da yawa. Kaga a nan maimakon Allah ya kira shi lauhin mahfuz, sai Allah ya ce Ya ce masa Ummul Kitab. Kuma wannan suna da Allah ya bashi ba nan kaɗai ba ne. A Suratul Ra'di aya ta 39, nan ma Allah ya kira shi da Ummul Kitab, ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu Ummul Kitab. Allah yana goge abin da ya so, ya tabbatar da abin da ya so. Sai ya ce amma a wajensa akwai uwar littafi. To wannan sai ya bayyana cewar ita ƙaddara tana da matakai guda biyu. Abinda Allah ya rubuta a wancan littafin Lauhin Mahfuz, wannan ba a goge shi. Ai kaga ya ce wa indana, wa indana, wa indahu kitab Ummul Kitab. A wurin Allah akwai uwar littafi, kamar da ya ce a nan wa indahu fi ummul kitab ladaina, da ladaina da kuma indahu yana nuna ina ne Lauhin Mahfuz yake, na wurin Allah. Amma Allah ya kira shi Ummul Kitab.